Jama'a, Assalamu alaikum. A cikin labarunmu za ku ji cewa ministan ayyuka ya kawo ziyarar ganin mai ido ga aikin gina tagwayen hanyoyi ga titin nan da ya tashi daga Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau ya kuma zarce zuwa Sokoto, inda ya ba da tabbacin kammala aiki cikin lokaci. Za mu kuma kawo muku cewa ƙarin marayu da masu ƙaramin ƙarfi tsakanin al'umma na ci gaba da samun tallafin azumin watan Ramadana. Hakanan ma za mu kawo muku cewa ƙwararre a fannin kiwon lafiya ya gargaɗi al'umma akan illar cutar mashaƙo, ya ba da shawarwari akan hanyoyin kariya. Yau da ya muna Litinin 17 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, abinda kuma ya daidai da 17 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. Da fatar an sha ruwa lafiya. Sunana Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, ga kuma labarun ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin tarayya a shirye take ta kawar da dukkan shinge da ka iya kawo matsala ga ci gaba da aikin gina tagwayen hanyoyi a kan titin nan da ya tashi daga Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau ya kuma zarce zuwa Sokoto, domin kammala aikin cikin lokacin da aka shata. Ministan ayyuka na ƙasa Bello Muhammad Goronyo shi dai ne ya faɗi hakan a yayin da ya kawo ziyarar aiki a wannan jihar. Wakilinmu Jamilu Ibrahim yana da cikakken rahoton.
Aikin mayar da titin nan da ya tashi daga Zaria ya iso Funtuwa zuwa Gusau ya zarce Sokoto tagwaye da gwamnatin tarayya ta bayar a shekara ta 2023 aka kuma soma sa a shekara ta 2024, yanzu haka yana ci gaba da gudana gadan-gadan. Ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka ta tarayya Bello Muhammad Goronyo ya dai kawo jiki wajen da ake gudanar da wannan aiki don tantance halin da ke ciki.
Wannan tafiyar da muka yi, mun zo ne da abu biyu: mu duba mu ga cewa wannan aiki da ake yi, shin ana yin shi bisa ga ƙa'ida ko ba a yi? Sannan titin nan mun ga halin da yake ciki na ainihin wasu wurare ramu sun yawa. Shugaban ƙasa ya ba da odar cewa lalle a tabbatar da inda ramun nan suke a ciccike su while wancan titi da ake yi yana ci gaba, domin a kare rayuwa ta al'umma, domin ana yawan samun haɗura.
Ministan, wanda ke tare da rakiyar babban sakatare a ma'aikatar ayyuka ta tarayya Olufunsho Adebiyi da jami'an kula da ayyuka na ma'aikatar ayyuka ta tarayya masu kula da jihohin Sokoto da Zamfara, ya dai yada zango a sassa daban-daban na waɗannan ayyuka, musamman kashi na biyu da na uku na wannan aiki da ya tashi daga Talata Mafara Kuloni zuwa Gusau ya zarce Sheme ta jihar Katsina.
Duk mutumin da ka gaya ma cewa ana nan ana titin nan na Zaria, Funtuwa, Gusau, Sokoto, in bai biyo shi ba zai ce ƙarya ne, wa ka iya zuwa wurin nan tunda babu tsaro. Amma mun duba yanzu gashi nan mun biyo tare da ku, kun gani, kun ga yadda ake aiki. Wasu wuraren ma inda ake aikin ma concrete ake yi, rigid pavement, wanda ya yi tsada, amma shugaban ƙasa ya ce a zo a yi shi domin me? Saboda ya daɗe ya yi ƙarko. Wannan na kwalta in ta yi ƙarko da shekara 15, amma wannan concrete pavement da ake yi zai iya lasting fiye da shekara 50 zuwa 100.
Ministan, wanda ya tattauna da 'yan kwangilar da ke gudanar da wannan aiki domin jin ta bakinsu game da halin da ake ciki, da damansu dai sun bayyana matsalolin da suka shafi tsaro da kuma rashin biyan diyya ga masu ababen da wannan aiki ya shafa a matsayin muhimman ƙalubalen da aikin ke fuskanta.
Mu mun yarda da quality na aiki da su wa'annan 'yan kwangila suke yi, musamman a wannan guri, kuma duk abin da a ƙorafinsu za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun magance su. Saboda me? Saboda mu ba 'yan Najeriya abin da suke buƙata.
Yanzu haka dai kashi na biyu na wannan aiki ya cimma kimanin kashi 13.3 daga cikin 100, yayin da kashi na uku na aikin shi kuma yake akan kimanin kashi 9.9 a cikin 100 na kammaluwa. Da kyautatuwar lamuran tsaro da ake samu akan wannan babban titi, ministan da ma ɗaukacin 'yan kwangilar sun bayyana ƙwarin gwiwar da suke da ita cewar za a kammala wannan aiki cikin lokacin da aka shata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Akalla marayu 179 a unguwar Sabon Fegi ta Gusau suka amfana da tallafin sutura daga kwamitin Madarasatu Rahmaniya Islamiyya a ke nan Gusau.
An dai zaɓa waɗannan marayun da suka amfana da wannan tallafi ne daga lungu da saƙo na wannan unguwar, in ji wakilinmu Murtala Bala Gusau.
Kwamitin tallafa ma marayu na makarantar Madrasatul Rahmaniyya Al-Islamiyya da ke unguwar Sabon Fegi Gusau an kafa shi ne da manufar riƙa bayar da sadakoki ga 'ya'yan da suka rasa rayukansu kimanin shekaru 7 da suka gabata. Wannan shekarar ma ba a barta a baya ba, kasancewar kwamitin ya gabatar da tallafin atamfa da yadi ga kimanin marayu 179 da ke unguwar. Shugaban kwamitin, Alhaji Garba Sule Ɗan Turai, ya ce kwamitin zai kuma gabatar da tallafin nama ga marayun domin gudanar da shagulgullan sallah.
Insha Allah muna da rayuwa, za mu sai sa. Insha Allah jajibir za mu yanka kuma za mu waɗannan marayu, wanda abinda ba mu taɓa yi kenan ba, amma bisa ikon Allah, Allah ya shiga cikin wannan al'amari. Kuma a bana ma insha Allah mun kaddamar da kwamiti na tallafi na karatun su ɗaliban, ba wai na karatu na islamiyya kawai ba, a na boko. Duk marayan da Allah ya sa ya ƙara makaranta secondary school, za mu taimaka mishi mu ga mun samu mishi admission.
Tun farko a cikin jawabinsa, sakataren kwamitin Mika'ilu Aliyu ya ce shirin na da manufar saka natsuwa gare su domin su gudanar da bukukuwan sallah cikin sauƙi.
Tun daga wannan shekara 7 da aka fara zuwa bana, kullum ana yi abun na ƙara samun ci gaba. Wannan gaskiya shine dalilin abin da ya jawo hankalinmu na ganin an kafa wannan kwamiti domin a dinga daɗa ma wa'annan marayu su ma kamar da masu waye suke ji a.
Wasu daga cikin mambobin kwamitin da kuma mahalarta taron sun bayyana tallafin a matsayin abin ayaba, tare da shawartar masu hannu da shuni da su riƙa taimaka ma marayu da 'ya'yan masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Wannan kwamiti ya cancanci a yaba mashi. Allah ya sani kusa da musa shi jagoranci, muka yi muwafaka a kan shi. Allah ya riƙe mashi wannan kujera kuma ya ci gaba da aikin nan ba kasala ba kiwa. Sannan a bana ya fito da sabbin tsare-tsare masu kyau, wanda tsare-tsaren da ya fito da su su suka kai mu a inda muke.
Wanda tawakkali ne Allah ya bashi wannan dama, duk kuɗin shi ba su wuce miliyan 1 ba, amma kuma Allah ya bashi dama ya alheri, ya taimaka ma addini kuma ya taimaka ma marayu. Ni babban abin da ya burge ni ganin mutanen yankin Galadima daban-daban wanda suka kawo tallafi.
Ana sa ran kwamitin zai faɗaɗa bayar da tallafin a shekaru masu zuwa. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.
A wata mai kama da wannan kuwa, akalla ɗalibai 250 ne 'yan makarantar Rahmaniya aka raba ma abinci dafaffe domin buɗe baki. Wannan yunƙuri dai yana da manufar tallafa ma musulmi masu ƙaramin ƙarfi domin su buɗe baki da abinci mai inganci a yayin da suke gudanar da ibadar tasu ta azumin watan Ramadana. Wakilinmu Haliru Muhammad Umar yana da cikakken rahoton.
Raba tallafin abinci ga ɗaiɗaikun mutane da gidaje a watan Ramadan na ɗaya daga cikin ayyukan jin ƙai da ƙungiyar As-Sadaqa Jariya ke gudanarwa a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan don kawo sauƙi ga mabukata daga cikin masu azumi. A jihar Zamfara, kimanin iyalai da ɗaiɗaikun mutane 4,000 ne ake fatan za su amfana da wannan karamci, wanda ke zuwa ta hanyar gudunmuwar da wasu ɗaiɗaikun masu ayyukan tawadu'u da abokan hulɗa ke bayarwa. Waɗannan dai kimanin ɗalibai 250 ne a makarantar Rahamaniya da ke Gusau suke karɓan dafaffen shinkafa da nama haɗi da lemun kwalba don yin buɗe baki cikin annashuwa da walwala.
Ina farin ciki kuma na gode ma Allah, kuma ina fatan Allah ya saka mai da alkhairi.
Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Mai baiwa ƙungiyar ayyukan jinƙai ta As-Sadaqa Jariya shawara ɓangaren shari'a, Muhammad Sani, ya lura cewa shirin na ciyarwa na da ƙudurin raba kayan abinci ga gidaje 1,000 da samar da abincin buɗe baki ga ɗaiɗaikun mabukata 10,000 a faɗin jihohin arewa maso yamma.
Duk mabukata ne aka ba ɗalibai. Wasu ke buƙata, wasu ma uwayen suke buƙata. To gaskiya wannan abu yayi kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tabbas a rayuwa tafi unhwani ciwon tafi unhwani jama'a ta. Saboda kamar hannu da shuni su shigo cikin wannan endeavor.
An raba makamancin wannan tallafi na abincin buɗe baki ga mabukata a garin Talata Mafara na jihar Zamfara da ma wasu garuruwa a yankin na arewa maso yamma. Halliru Muhammad Umar.
Kwararre a fannin nazarin yaduwar cututtuka Dr. Ahmad Muhammad ya nanata muhimmancin ilmantar da al'umma akan kiwon lafiya Wajen hana yaɗuwar cututtukan mashaƙo da dai sauransu. Likitan dai ya yi wannan bayani ne a zantawarsa da manema labarun NTA. Wakilinmu Aliyu Shehu yana da cikakken rahoton.
Jami'i mai kula da bayar da kariya daga cututtuka masu yaɗuwa na jihar Zamfara, Dr. Ahmad Muhammad, ya bayyana ciwon mashaƙo a matsayin cutar da ke iya yaɗuwa a tsakanin al'umma wacce akasari take shafar hanyoyin numfashi. Dr. Ahmad ya ci gaba da faɗin yadda cutar ke bazuwa ta hanyar zub da yawu, yin mu'amala da masu ɗauke da cutar da kuma cin gurɓataccen abinci. Haka kuma ya ce alamun kamuwa da cutar sun haɗa da shaƙewar murya, zazzaɓi, kasala da kuma kumburewar wuya.
Rashin lafiya ce wadda ta shafi magudanar iska, a shigen shi da ficen iska ɗin. Kuma hanya ce, rashin lafiya ce wadda ka taɓa mahi yawanci cikin hanci da kuma bayan harshen mutum. Don ka san iska yana shiga ta hanci ya bi ta bayan harshen mutum zuwa ainihin huhun shi.
Likitan ya ƙara da cewa wannan cuta tana iya sanadiyyar faruwar wasu matsaloli, to sai dai ya ce ana iya shawo kan matsalar idan aka yi amfani da ingantattun matakai da kuma ziyartar asibiti.
Mutum na iya zuwa da zazzaɓi, ɗari-ɗari, ko kuma ka ga mutum ya zo ya zama very weak, yana samun kasala. Duk waɗanga hanyoyi abubuwa ne da ke iya zuwa da wannan rashin lafiyar. Amma dai tabbatar da abun yana da kyau mutum ya je asibiti don a bambance haƙiƙanin diphtheria ɗin ce ko kuma wani other matsala ce ta hanyar numfashi.
Daga nan sai ya shawarci masu ɗauke da cutar su yi amfani da takunkumin rufe hanci, sannan su kiyaye yin tari ko atishawa a cikin bainar jama'a saboda a taƙaita yaɗuwarta. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarun da muke da su wannan karo. Da fatar za mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.